Ai ba taɓa ɗan majalisar da ya kai Aliyu Sani Madakin Gini kai ƙuduri ba. Shine mutum na farko da ya fara kai ƙuduri akan a buɗe boda don talakawa su samu sauƙi. Shine mutumin da ya fara kai ƙuduri akan a rage kuɗin jami'a don 'ya'yan talaka su yi karatu mai kyau. Shine mutumin da ya tashi ya kai motion akan dukkan wani abu da ya gagara. In kowa ba zai iya magana ba shi domin gogagge ne, akwai turanci. To amma mutane su yi haƙuri, komai ɗan asanni ne. Yau wanda ya wannan aikin a shekara guda ɗaya, ya ayyukan da a shekara 8 in gwamnatin baya da bata yi ba, ai ya isa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A shekara 8 ba su yi wani abu, mu a shekara ɗaya muke yi so mun taɓi kafin fa mu ƙarasa shekarun mu kuma mu ci gaba da yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Usman Muhammad Sa'udi, ɗaya daga cikin jagororin gidan Aliyu Sani Madakin Gini ga ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Gobirawa.
To Malam Sa'udi, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To na zo wannan gida mai albarka, ina muku fatan alkhairi. Na zo ne don in waƙe jagora na ko mai gidana, don in bayyana irin abubuwan alkhairin da ya kawo mana a ƙaramar hukumar ta Dala a cikin wannan shekara guda da Allah ya sa muka yi ta akan wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya kuma deputy minority leader na ƙasa baki ɗaya.
Amma a wannan takaitaccen lokaci da ka faɗa, a ce har wani wakili ya yi wasu ayyuka da ya kamata a ce an fito an fara bayyana a talakawa cewar Kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, domin namu wakilin ba mun tura shi ne don ya je ya bacci ba akan kujera. Mun tura sa ne don ya je ya kare mana haƙƙin al'ummarmu da mutuncin addininmu da al'adunmu. Hasali ma sai zo ya wuce gona da iri, iya abin da muka tura shi ba mashin nan ya tsaya ba, ya wuce taimaka al'umma gabaki ɗaya da irin yadda goyo mutane yake ta tiri-tiri da al'umma ƙaramar hukumar Dala. Madalla da wannan ɗa Aliyu Sani Madakin Gini a bisa aifuwarsa da iyayensa suka yi mana, wannan mu suka yi aifuwa ba iyaka kansu ɗaya ba. Mun ji daɗi, muna godiya kuma muna ganin ci gaba akan Aliyu Sani Madakin Gini tun da ya hau wannan kujera ta ƙaramar hukumar Dala.
In aka yi maganar ci gaban al'umma, ba iya mutane kaɗai ake nufi ba, akwai abin da ya shafi raya wuraren da suke rayuwa, ma'ana raya ƙasa kenan.
Ai ko wannan ka zo wajen kenan. In ka ji an ce
A ina da ina kwalliyar ta biya kuɗin
ai katafila kenan. In ka ji an ce katafila uwa aiki. Yanzu mu ɗauki ka yi magana akan raya ƙasa, mu ɗauki tituna kaɗai. A matsayinsa na ɗan majalisar tarayya wanda ya shekara guda, wannan magana da nake maka duk faɗin Najeriya nake gaya maka, babu ɗan majalisar da ya irin abin da ya a shekara gudan nan ya mana tituna guda 5 a ƙaramar hukumar Dala. Wannan so mun taɓa kenan, titi 5 ba abin wasa bane ba.
Amma ba irin titina ne da a iya cewa an yi su a lungu ba su fita ko kaɗan ko dai titina ne
Ai kowane titi daga ciki aƙalla ba a ƙasar ba zai kai kilomita 1.5. Mu ɗauka yanzu na farko da muka fara yi a matsayin ka ɗan jarida, kamar assignment ne na bada, zaka iya duba da kanka, na Yalwa. Yalwa har an fara bi ma tun daga junction ɗin Isiyaka Rabi'u abin da ya ɓulle har gidan Sani Madakin Gini. Wannan ya wuce wai ganau ne, ni ganau ne ba jiyo ba a ƙasa. Mu ɗauko ka je Gobirawa, ni da na fito daga mazaɓar Gobirawa, ya gwangwaje mana tituna har guda 2 wanda ya ɗauka tun daga kan junction na kasuwar gada na tsohon banki kenan, ya ɓulle har ta wajen gidan mai unguwa 'yan mata kenan. Muka dawo, duk da haka ya ce ba zan ƙyale ku haka ba 'yan Gobirawa, domin da ku ake cin zaɓe. Ya zo layin Malam Ishiriniya, nan ma ya ɗauka, shine zai ɓulle har can ƙarshe wajen makarantar Madaki. Wannan a iya Gobirawa kenan da Yalwa. Mu ɗauko Gwammaja, shine wanda aka ɗauka tun daga kan Gwammaja a wannan me ake cewa a kukar Idau ne ko kukar Idau, nan ma ya ɗauka. Haka ƙofar ruwa, duk a cikin shekara ɗaya. Saɓanin ba ɗan majalisar da aka ɗauko wanda ya titi ɗaya ma a Najeriya gabaki ɗaya. Mu 5 muka yi a shekara ɗaya.
To amma ko dai wakilin naku a iya cewa abin da kuka tura shi kawai ya muku abin da ya shafi hanya ne, titina kuke buƙata?
Ba wannan kaɗai ba, ba mu tsaya a nan kaɗai ba. Mu ɗauko ɓangaren ciyarwa. Mun raba shinkafa a cikin wata 3 karo 2 sama da tirela 20. Wannan ni ina ɗaya daga cikin kwamitin rabanta ma. Ni ne kat wanda kirarin da muke mata ma, idan baka samu ba ka zo ka faɗa, baka samu ba za mu baka.
A ƙaramar hukumar Dala.
Wannan ka gaya kowa, lungu da saƙo babu inda mu bada ta ba. Ni ina daga cikin wanda mu muke rabanta ma. Haka zalika ɓangaren sola, mun bar nan ba, lungu da saƙo, layi da layi da muka raba sola guda 500.
A cikin wannan wata 3. A yanzu haka kama muna nan muna sake aikin wasu sama da guda 2,000, mun fara sauke su ma yanzu haka.
Ina abin da ya shafi a tun da matsayinsa na ɗan majalisa, bayan irin waɗannan ayyuka da iya cewa a ribar kafa ce da suke samu su dawo su yi wa al'ummominsu. Ban ji ka taɓa ɓangaren ilimi musamman a nan jihar Kano.
Ai mun ga ɓangaren ilimi, ai ka zo ƙarshe kenan. Wannan ni da Sadiq Labaran Shamba mu ne ma wakilan da muke bi makarantu. A yanzu maganar da nake maka, a ɓangaren ilimi mun ɗauki ɗalibai na gaba da secondary school sama da mutum 1,000 da wani abu, mun biya musu makarantu. In muka je banki wajen biyan kuɗi, mukan wuni a banki wajen ba da wannan kuɗin. School of Nursing ba mu ƙyale ba, Hygiene ba mu ƙyale ba, a Ɗanbatta ba mu ƙyale ba, a Madobi, Wudil, ba inda ba mu kai ba, sama da mutum 1,000 ƙaramar hukumar Dala. Ba mu ƙyale iya nan ba ma, 'yan gaba da secondary school, muka dawo secondary school ɗin ma, uniform kyauta, littattafai kyauta. Kai, abin da ya bashi da ake bin ɗalibai, wani akan hoto na 200 sai ya gagari iyayensa, hoton 200 zai gagara. Amma mai girma leader Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya ce ba zai ƙyale wannan abin a haka ba. Ya ce a je a bincika a ji kowace makaranta da take ƙaramar hukumar Dala, mu je mu bincika mu ji wani ɗalibi ne ya kasa makaranta, a da shi makaranta, bashin baya da ake biya da na gaba ma za mu biya har ya gama karatun kyauta.
Amma fa har yanzu akwai wakilan da ake gani sun fi naku jagoran, musamman ta ɓangaren a ci gaban matasa. Akwai da dama da suka taimaka masa wurin wannan nasara.
Ai wannan ko san allura Kake mun duk tambayar da kake mun, kana mun tambaya ne kan abin da mu already mun yi shi mun wuce. A yau ɗin nan da nake gidan nan, yau ɗin nan, yau ranar Juma'an nan, ofa ta fito mana guda biyar ta wasu daga cikin mutanen mu, ƴan uwanmu da Aliyu Sani Madakin Gini ya nema ayyuka a ofishin speaker na ƙasa ta Jiddi, wanda a baya ma mun yi haka shekara ɗaya da ta wuce sama da mutum 44. Banda fa 'yan albashi da muka ware ana ba mutane 20,000 20,000 duk wata, 50,000 50,000 duk wata, 100,000 duk wata, an wuce wannan babu. Wannan ofa ce ake magana ta ofishin speaker na ƙasa da ofishinsa a kansa shi kanshi deputy majority leader. Wannan an yi ta a yau ma, alhamdulillah, Allah saka masa alkhairi, ya gwangwaje mu da guda biyar a yau ma.
Wannan ayyuka da kake faɗa, anya a wani a gefe ba zai ce ko dai zuzuta kuke ba, kasancewar akan jiyo wani kunji-kunji daga wannan ƙaramar hukuma cewa ana yi ba sa zuwa.
Inda zuzutawa ne ba zan shigo gidan rediyo in faɗa sanar ba. Shine dalilin da yasa na shigo gidan rediyon sanar, domin wanda ba sani ba su sani.
Ina maganar kulawa da su musamman 'yan jam'iyya waɗanda suka taya shi yaƙin wannan neman zaɓe har ya nasara da yake wakilci.
Su sani. Idan muka zo ɓangaren jam'iyya, A rabon shinkafa da muke yi da wannan kuɗin da na gaya maka, baya ware cewa wane yaro na ne ko wane, a'a, kawai 'yan Kwankwasiya ake wannan aikin. 'Yan jam'iyya, babu wani jagora da ke ƙaramar hukumar Dala da Aliyu Sani Madakin Gini bai ba shinkafa ya ba yaransa ba. Babu wani jagora da ba a nemi ya kawo mutanensa ba wanda za a rinka ba su wannan albashin. Haka zalika wannan ƙofar da yake rabawa ta aikin nan, duk wanda ya rabansa ya tsaga. Ko Allah dama ya ce da na so da na yi kuɗi da bai so bai kowa daban-daban. To don haka idan rabanka bai zo ba, ka yi haƙuri, muna sanar da za ka maka.
Yanzu duk masu cewa a ƙaramar hukumar Dala akwai sauran gyara a wasu fannoni, kana gaya musu cewar a wannan magana kenan ba haka take ba ko ina?
Ba haka take ba wallahi. Duk wani abu komai dan asannu ne. Yau mun tsinci kanmu a wani yanayi mara kyau, ƙasa tana neman ta rushe, mun samu matsala ta insecurity, mun samu matsala ta talauci, ta tattalin arziki, fetur ya yi tsada, rayuwa. To amma mutane su yi haƙuri, komai dan asannu ne. Yau wanda ya wannan aikin a shekara guda ɗaya, ya ayyukan da a shekara 8 in gwamnatin baya da bata yi ba, ai ya isa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A shekara 8 ba su yi wani abu, mu a shekara 1 muke yi so mun taɓi kafin fa mu ƙarasa shekarun mu kuma mu ci gaba da yi.
Amma na ganin wanda ya gabata ya fi ku musamman kai ƙudurorin da za su yadda al'umma su gaba.
Ai ba taɓa ɗan majalisar da ya kai Aliyu Sani Madakin Gini kai ƙudiri ba.
Ita majalisa
Shine mutum na farko da ya fara kai ƙudiri akan a buɗe boda don talakawa su samu sauƙi. Shine mutumin da ya fara kai ƙudiri akan a rage kuɗin jami'a don 'ya'yan talaka su yi karatu mai kyau. Shine mutumin da ya tashi ya kai motion akan dukkan wani abu da ya gagara. In kowa ba zai iya magana ba, shi domin gogagge ne, akwai turanci, akwai ilimin addini, akwai wayewa, akwai iya mu'amala. Ba na tsammanin akwai ɗan majalisar da ya kai sa wannan.
Menene saƙonka na ƙarshe ga
Saƙona na ƙarshe, ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki jihar Kano da gwamnan mu Alhaji Abba Kabiru Yusuf da jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, uwa uba mai gidana Aliyu Sani Madakin Gini, Deputy Minority Leader. Ina masa fatan alkhairi a duk inda yake, Allah ya kare mana shi da dukkan shari, Allah haɗa shi da dukkan alkhairi, Allah ya sa ya ɗaukaka fa haka. Ina miƙa saƙon godiya ga 'yan uwana gabaki ɗaya da Allah ya rauta da wannan a ta goma shi da Allah ya sa suka samu a yau na wannan aiki da ya zama musu. Allah ya sa su yi amfani da aikin a ta hanya mai kyau. Ƙarshe kuma ina wa Siraj Ibrahim Imam fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya cika masa alkhairinsa, niyyarsa ta alkhairi da yake yi akan wannan tiri shi ma da yake ta fama da mu.
A yankinmu na Gobirawa, domin irin shawarwarin da suke bawa shi jagoran namu kenan yasa yanzu yake irin wannan abun. Shine fata na ƙarshe da al'ummar mu gabaki ɗaya.